Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 5. Fitowar Bahijja daga wanka kenan, daga ita sai tawul a ƙirji. Gaban madubi ta nufa da niyyar zuwa shafa mai. Ta ji ya shigo ɗakin, kafin ta yi magana ya fusgo ta ta faɗa ƙirjinsa. A zafafe ya shiga bata kiss a wuya, ita ma Bahijja taya shi ta shiga yi. Ɓangaren Janaral, da sunan Allah a bakinsa ya tashi. Miƙewa ya shiga toilet, sai da ya kusan minti 10 kafin ya fito. Fitowa ya sanye da towel a kan ƙugunsa, sai ɗan ƙaramin towel ɗin da yake goge sumar kansa da shi. Sai da ya ɗau minti 5 yana goge sumar kansa, sannan daga bisani ya je gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe, ya ɗau jallabiya ya rufe, ya koma toilet ya saka ya rataye towel ɗin, sannan ya fito. Sallaya ya ɗauka ya shimfiɗa ya tada sallah. Yana idar da sallah ya miƙe ya cire jallabiyan, sannan ya ɗau laptop ɗinsa ya fara wani bincike a ciki. Ba shi ya rufe laptop ɗinsa ba sai da ya ji ana kiran sallar la'asar, sannan ya rufe ya miƙe domin gabatar da sallar la'asar ɗin. Ɓangaren Aisha, shiryawa ta yi tsaf sannan ta fito. Ban samu Inna a tsakar gida ba, don haka na shiga ƙwala mata kira. Inna, Inna! Fitowa Inna ta tana faɗin, ya dai Ai na har za ki wuce Islamiyya ne? Eh Inna, sai na dawo. To shi kenan, amma dai ba Islamiyya za ki je ba ko? Shiru na yi ba tare da na ba ta amsa ba. A zuciyata kuwa faɗi nake, Inna kenan, ita kwata-kwata ba ta so ta ganni ina zuwa Islamiyya. A zahiri kuwa cewa na yi, a'a Inna, zan je yau kam, kin san in na ce ba zan je kwata-kwata ba, wata rana zan samu ‘'yan gulmar da zai zo ya faɗa wa Baffa cewa ba na zuwa makaranta Islamiyya. Don haka gwara na je ko sau 3 a sati, don haka bari na tafi kar na makara, don kin san tsarai in na makara za a min dukan makara, ni kuma gaskiya na wuce wannan dukan. Bari ma ki ga na tafi, kin ga daga nan zan karɓo mana kazanmu. To shi kenan, sai kin dawo. Kai kawai na gyaɗa sannan na bar gidan. A hanyata ta zuwa Islamiyya na haɗu da Safiya. Safiya ƙawata ce a Islamiyya kuma unguwarmu ɗaya da ita. Yi na yi kamar ban ganta ba sai ita ta mun magana. Aisha, ya kike? Lafiya lau, na amsa mata a taƙaice. Sannan na ci gaba da tafiya. Bin bayana Safiya ta yi tana faɗin, haba Aisha, wai me na miki ne kike share ni? Ba ki min komai ba, kawai dai bana son gulma ne. Gulma kuma Aish? Ƙwarai kuwa, ai bakin ki ɗaya da 'yan unguwa da suke gulmata. Amma ina so ki sani, in na gaji da abin da kuke min gaba ɗayan ku zan kira muku 'yan sanda. Na tambaye ki mana. Kai Safiya ta gyaɗa alamun tana jin ta. Yanzu idan an ce ku kawo hujjar ku na cewa ina aikata ba daidai ba, kuna da shi ne? A'a, ba mu da shi. To saƙo zan baki ki faɗa musu, in har ba su da hujja, to su fita harkata, in ba haka ba zan ƙara maimaita Allah zan ɗauko muku 'yan sanda. Don haka zaɓi ya rage gare ku. Ina gama magana na ƙara gaba na bar ta tsaye. Jiki babu ƙwari ta bi bayan Aish. Kafin na ƙarasa Islamiyya na kira Muhammad, amma har ta tsinke bai ɗauka ba. Ƙofa na yi na ƙarasa Islamiyya. Shi kuwa Muhammad bai ma san Aisha na kira ba, don yana can ya shiga cikin duniyar ma'aurata. Sai da suka samu nutsuwa sannan ya miƙe ya nufi toilet domin yin wanka. Ya bar Bahijja kwance a kan gado. Bai wani jima a toilet ɗin ba ya fito, tana ganin fitowar shi ita ma ta miƙe ta shiga. Bayan ya maida jallabiyan da ya cire ɗazu ne ya ɗau sallaya da niyyar yin sallah, sai ya tuna da ita. Saurin ƙarasawa inda wayarsa take yayi ya ɗauka ya buɗe. Yana buɗewa ya ga miss call ɗinta gaba guda ɗaya. Don ita in za ta yi wa mutum kira ba ta wuce miss call ɗaya ba zuwa biyu. Har zai fita daga wajen kiran sai ya ga text message da ta tura masa. Shiga ya shiga karantawa. Na gode da rashin amsa wayata da ka yi, tunda ka samu na tura maka abin da kake so, gobe za ka ƙara tambayata. Ni ba ma wannan ba, ka samo min abin da zan ci kafin nan da ƙarfe 5, don tun safe rabona da abinci, kuma ka fi kowa sanin cewa ba kowane irin abinci nake ci ba. Wani irin murmushi ya saki a lokacin da ya gama karanta saƙon nata da ta tura masa. Aisha da rigima, kowane irin abinci take son ci a gidansu da take cewa ba kowane take so ba. Jin da ya tana ƙoƙarin fitowa daga toilet ɗin ne ya sa shi yin saurin tashi shimfiɗa sallaya da ya ɗauko ya haɗu da tada sallah. To baby, yau kuma wane irin sallah kake yi haka har yanzu baka idar ba? Bahijja ta yi magana a lokacin da ta fito ta ga Muhammad har yanzu bai idar da sallah ba.